Alhamdulillah, ga Dr. Fala ɗin.
Har da shawa ɗinsa na wanka.
To kin ga abin ciki lafiya baka lafiya.
To an fara ga an samu wallahi.
Man Dr. Fala.
Ga man fa nan ya fito na Dr. Fala.
Haka Dr. Fala yake?
Ai dama mai gida guda biyu ne, kaga wannan na wanka, shi kuma wannan na shafawa kenan.
Dr. Fala.
Ai kwanan nan zaka ga na dawo baturiya.
Dr. Fala.
Ka ga mai gida yana fitar da baki fa, bakin fata yana fitar da shi, tabo duk yana fitarwa fa, ga laushin fata yake sa, ga hasken fata, duk shi kadai fa.
Ya maganan nan karuwa?
Duk ba duk har ita ma tana yana fitarwa.
Yana ƙara mu jiki inganci, iya kankare baki.
Abubuwan da sai dai ki ji labarinsa a Dubai, Asia, China.
Za ki fari tas kuma jikin ki zai yi laushi.
Ke kan cika ki da surutu, mu kwashe duka. Mu je duka zan biya miki. Dr. Fala.
Ai tun da Allah sa na samu Dr. Fala, to ni ma miya ta yau shar.
Baka da kes. Dr. Fala. To amma yadda ya zama Ramadan discount no zan bayar. A gode ɗaya kai alai muku albarka. Kuma nan an ce 24 hours. BUK Road. Kai.
Gaskiya suna kawo kayan mai kyau fa mai gida.
Ki ta bakin ki.
Allah ya wajen nan albarka.
Yawa gashi. Yawa.
Wohoho, ina masu buƙatar sari ko zama dilolinmu na dindindin a kamfanin man Dr. Fala. Za ku tuntuɓe mu a wannan namban waya kamar haka: 08026545326. Ina kuke masu buƙatar ɗaiɗai ko sari, kuma ba mu bar ku a baya ba, za ku zo nan kasuwar Sabon Garin Kano, shago mai namba 147 Ibo Road by Market, Sabon Garin Kano, da kuma manya-manyan jihohinmu na Najeriya kamar Abuja, Kaduna, Lagos da ma sauransu. Za ku samu man Dr. Fala a cikin kowace kasuwa da ke faɗin ƙasar nan da kuma manya-manyan sto. Dr. Fala shine namu.
Auren takaici na yi shi ban ji da daɗi ba, ba za na sake ba, rayuwar cikin samari ba. Auren takaici da ne ya zan min matsala babba, ban san dalili ba, dattin zuciya ta ba za ya goge ba. Ina za na zauna, ina za na kwana, wa zai taimako na? Tunda zuciya tana da rauni, duba jikina duk ba su ƙone. Oh, ah, ah, ah. Auren takaici ni ban so ba, auren takaici ba za na so ba, auren takaici ba za na yi ba. Auren takaici yana da kunci, auren takaici zaman kadaici, auren takaici zaman da ɗaci, auren takaici mai hana bacci, auren takaici, auren takaici, auren takaici. Ah, ni ban so ba. Sa haƙuri kin ji daina kuka, gidan miji ne kama da sarka, duniya ce hawa da sauka. Wasu kukan rashi suke yi, wasu kukan babu suke yi. Rayuwa kowansu yake yi, kin ga laifi ne na iyaye, sun bi kuɗi suka bar halaye. Binciken aure wajib ne. Auren takaici na yi shi ban ji da
Gaskiya ni anti na gaji, na gaji da wannan abun. Gaskiya ni wannan wani irin aure ne, ni na kasa gane kansa. Ko me na mai baya gani don girman Allah. Abadan Allah ni anti ba zan iya ba gaskiya.
Allah mai iko.
Ni ba zan iya ba.
To yanzu shi ya ce ki dawo gida ko
Ni ba shi ya ce na dawo ba. Kawai na ga ya fita, ni kawai na ɗauko jakata na tawo.
Saboda baki da hankali ko? To wallahi ba a gidan nan ba. Har yaushe aka yi auren da zaki zo ki ce min wai ke kin gaji? Eh? Wace irin rayuwa ce wannan?
Anti, duk ba abin da ne mai ba gani ba yake yi ba. Komai ne mai baya gani fa. Ni ba zan iya ba, wannan wace iriyar rayuwa ce? Ni wadda na san auren haka yake da ba zan yi shi ba.
To auren ku ya zama dole ki yi shi. Dan wallahi ba za ki zo cikin gidan nan ki zube mun daga inda kika tsaya ki dora ba, ba zai yi ba wallahi. Saboda tsabar bakin ciki mun sami inda za mu huta, mun fara dangwala arziki, shine za ki mana bakin ciki? To wallahi wannan aure ba za a kashe shi ba, saboda abin da nake so da ke yanzu na cikin girma da arziki ki kama hanya ki koma ɗakin.
Anti fa komai ne mai hantara ta fa yake, komai ne mai sai ya hantara ni, to da me zan ji? Komai in nayi mai.
Ke gidan ku wani hantarar halayyarsa ce. Halayya ce haka yake yi. Duk wanda ya mai magana hantararsa yake, kar ki damu da wannan. Gwada ki yake yi. Ya ga irin hankalinki, ya ga irin haƙurinki. Amma ai zai daina. Ki koma ɗakin mijinki ki je ki zauna, na gaya miki. A'a, haka ake yi? Shi aure haƙuri ake yi, aure kuma ibada ne. Kin fi so ki ringa yawo nan bar, nan titi bar, ki yi nan bar, haka kike so ki zo ki dora, to wallahi ba da ni ba. Saboda abin da zan gaya miki, in kina son girma da arziki da kwanciyar hankali, ki koma ɗakin mijinki ki je ki zauna. Amma biki saki zo ki kashe min aure a nan ba. Kaga yarinya mara kunya fitsararriya. Har yaushe kika san auren da zaki ce wani ke namiji kaza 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 kaza? Eh? To ki koma ɗakin mijinki. Abin da nake so da ke yanzu yanzu nan ba za ki kwana a gidan nan ba, ki koma ɗakin ki. Saboda Allah, saboda Allah da Annabi, wace irin rayuwa ce wannan? Ke? A'a. Na ga ɗan tudu tudu, ko dai an samu ƙaruwa.
Ni ba komai a jikina, haka kawai me zan samu? Ba komai a jikina.
Anya.
Ba komai, duba ni ki gani.
Ke gidanku wannan abun ba banza ba. Za mu samu ɗan jikoki, za ki mun bakin ciki. Kin ma isa, kama hanya ki tafi ki je ki laulayi a ɗakin ki. Kama hanya ki koma.
Na tafi anti, shi ke.
Eh, a je ai haƙuri. Ga ɗan abu ya tullutso daga yin aure, abu ya zo kuma zaki mu bakin ciki wani ke kin gaji kin gaji kin gajo.
Malama Safiya.
Sannu da zuwa.
Muna lafiya, ya gida, ya manyan?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Malama Safiya, za ki yi mamakin aikawa in ce ki zo. Ko ba gaskiya ba? To ba abun mamaki ba ne. Kin san ita rayuwa, duk wanda ya buɗe baki ya ce yana ƙaunar ka, ya gama maka komai a rayuwa. Haka ne?
Haka ne.
Kuma ni ba da wasa na zo wajen ki ba. Da gaske nake. Kuma in kika bani dama, ko sati ba za a yi ba yayi yawa, zan zo a ɗaura mana aure da ke. In ma gidanku suna tunanin yau da gobe harkar da ake ta aure ita ce matsala, to ni ba ni da wannan matsalar. Maganar kayan ɗaki da shauransu duka ni ba ni da wannan matsalar. Kawai dai burina ya zamanta kin amince mun.
To, maganan gaskiya na ji daɗin wannan magana da ka kawo min na aure. Amma gaskiya a yanzu ina cikin karatu ne, kuma ina tsakiya ma zan ce maka. Gaskiyar magana da so samu ne sai na gama karatuna, saboda yanzu haka ina tsaka da karatu, kuma babu yanda za a yi na dakatar da karatuna saboda aure. Na fi so idan na gama sai na yi aure.
Safiya, to ni abin da nake gani, tun da kin samu abin da kike so, kin samu na addini, na bokon nan kuma koya an taɓa ya ishe ki ai. Ko mutuncin ki faɗa kin miji.
Ai na sani, shi yasa nake so idan na gama karatun sai na mai da hankali a auren, kan na raba hankali na biyu. A yanzu dai buri na karatu ne gaskiya.
Kawai shine matsalar. Ba matsala.
Na gode.
Ki faɗa a gidanku zan zo za mu yi magana da manya in na samu lokaci.
Amma dai ba yanzu ba dai ko.
Kai, rayuwa kenan. Rayuwa kenan. Mace ta ce lalle ilalla wai ita wai kawai wai sai ta gama karatu za ta yi aure. Kuma lokacin da ake zuwa gurinta ana neman aurenta ta ƙi. Sai lokaci ya ƙure mata kuma ta da tana da na sani. Daga can sai ta ƙi auruwa kuma sai a dawo a ƙalawa aljanu. Wallahi in wannan ya zo ya gudu, to ai za a yi ta zuwa ana guduwa ne. Can daga baya sai a ƙala aljani. A ce wallahi mutanen ɓoye ne. Tunda shi aljanin ba a san gidansu ba.
Ni ban so ba, auren takaici ba za na so ba, auren takaici ba za na yi ba, auren takaici yana da kunci, auren takaici zaman kadaici, auren takaici zaman da daci.
Auren takaici.
Lawisa! Lawisa!
Na'am?
Zo mana da Allah.
Lafiya?
Gidan miji ne kama da sarka.
Wace ce wannan?
Ni ce mana.
Da sauka.
Ke ce wannan?
Eh, ni ce. Bikin ƙawata aka yi, kowa ana so ya nuna bajinta na kwalliya sai na yi. Amma fa tun da daɗewa, tun kafin mu yi aure.
To ai shi yasa duk abin da kake yi a duniya, na rantse da Allah wata ran sai ta fasu.
Wai ka manta ni 'yar social media ce? Ko ka manta da haka ne? A haka kuma ka ganni ka auro ni. Na ce za mu yi hoto ka ce a'a, kuma na haƙura.
Ka dalla rufe mana baki. Kin je kin yi hoto na rashin mutunci, na batsa, na tona wa kai asiri, ni in zauna da ke kina tunanin in haifi zuri'a. A ce wannan uwar 'ya'yana ce, a haka kin je duk nan gurin ya fito waje. Ba ni da hankali an gaya miki.
Wannan hoton tun ina budurwa na yi shi, bikin ƙawata ne aka yi shi, na nuna bajinta saboda ina da zati mai kyau, na nuna na ɗora, kuma tun ina budurwa, kuma a haka ka ganni kuma ka ce kana sona, kuma na gyara halaye na. To ka duba ka gani.
Wannan ne kaya?
Da kaya kumfili a cikina ka dinga.
Wannan ne kaya? Dan kauɗa miki mari wallahi dan kwalin ke waɗi.
To bismillah, ko za ka gwada ni?
Au dama haka na aure ki fitsararriya mara mutunci.
Au baka sani ba.
Dama yar bariki na auro ban sani ba.
Oh, haka ka ce?
Na san abin da nake, ba timi ba ne ni, kuma ba gabe ba ne ni, ba badale ba ne ni. Wallahi ba zan zauna da ke ba. Kuma ina so in tabbatar miki nan gidan, wallahi yau zaki fita daga nan gidan.
Haka ka ce?
Na sake ki.
Ni za ka saka?
Na sake ki.
Ni za ka saka?
Na sake ki.
Abin da kai sai an maka.
Naji.
Ka sani da wannan. Duk abin da ka shuka shi zaka girba. Wallahi sai an maka, kuma sai an ma a zuri'arka. Bijayi Annabi Muhammadu.
Allah kiyaye. Ni fa wallahi abin ya bani mamaki, ya daure min kai. Ni fa tun ranar da aka kawo ki ko, wallahi na so in gane.
To me ka gane? Ka gane me?
Kamar ba haka ba.
Me kake nufi? Me ka gane?
Sai na ga kawai dai ni dai wani irin ba wai irin an ci cikakkiyar mace bace ke in fito miki a mutum tsoron ki zanti.
To ya akai ka gane? Na ce ya akai ka gane?
Ina yawo.
A to ka gani, ƙwaryar sama ce take dukan ta ƙasa. Duk abin da kai sai an maka, Allah ne ya faɗa da kansa. Ka san da wannan.
To ba matsala.
Kuma yanzu abin da kai min ka rubuta ka ajiye shi. Wallahi duk ɗan da ka haifa, wala mace, wala namiji, wallahi sai an maka.
Ƙarya kike yi wallahi.
Za ka gani.
Ƙarya kike.
Za ka gani. Ka sake ka taɓa ni. Ka doko wa kanka.
In an miki me zaki? Na fi ki rashin mutunci.
Ka sake ka taɓa ni ka doko wa kanka, ba matan da kake
Na fi ki tasha. Allah ke karamar yar tasha ce ke wallahi.
Na gaya
Me kika yi a tashar ma? Me kika ke? Yawon ma da kika yi, ina kika je a yawon? Yawon da ake ɗaukar ku a tafi da ku yawo a sai muku shawarma. Ina mutuncin mace a shawarma? Ina wutun mutuncin mace a ce a baki kaza abun kwaɗayi? Ai ba mutunci, iskanci ya ƙare, iskanci ya lalace. A ce yau an wayi gari a Indomi mace ta je ta ba da kanta, wallahi wulakanci ya ƙare. Ko a yogurt, aikin banza.
To bari ka ji in gaya maka. Ba ma irin macen da zaka dinga duka bace. Wannan ba ita bace.
In na da keke me za a yi?
Za ka yi gangancin da rayuwarka.
Ƙarya kike wallahi.
To shikenan.
Me za a yi na da keke?
Za ka gani.
Me za a yi mun? In na da keke.
Za ka ga abin da zai faru. Kana takama da kuɗi.
Eh, ina takama da su.
Ni kuma bana takama da kuɗi, kuma ina takama da Allah. Ka san da wannan.
To shikenan.
Amma wallahi ka kai wannan gangancin.
To bari in gaya miki wani abu, ai Allah na barawo ne kuma na mai kaya ne, yarinya baki da hankali. Ki je ki sake tunani.
Na san da wannan.
Allah wallahi.
Shine na gaya ma, na san da wannan. Allah shi baya zalunci, sai dai bawa ya zalunci kansa.
Kafara ki ba mu waje. In banne ta yaran gane. Sha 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 kawai. Kawai mutum sai ya je ya auri mace, daga baya sai ya je ya ga gaba ɗaya hotonta a titi. Ni ma hukaci ne in bawa yayana abun faɗe. Sha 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 kawai. Ni fa abun ya ɗaure mun kai wallahi. Haba, billahi lazi da mata sun gane irin darajar da Allah ya yi wa mace. Na rantse da Allah ba za su je suna yada kansu, suna wulaƙanta kansu ba wallahi akan abun duniya. Me rayuwar a ciki? Duk abin da za a baki kuma an cutar da rayuwarki, me ranarsa? Me amfanin baɗi ba rai? Ni fa abin ya ban mamaki. Kongwala.
Ya sani na aure da daɗi, wasu a yi musu suna zumuɗi. Yau naka ya zama na ta kauɗe, kuɗinka ya sa na zumuɗi. A baka aure ba bincika ba.
Me zan gani?
Cewa yana taho ya sake ni.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ƙarya kike, sai da kika kashe auren wato ko?
Ni ba fa ni na ce ya sake ni ba, haka kawai fa ya ce na taho ya sake ni.
Wallahi wannan yarinyar ba kya kyauta wa kanki. Wato kin fi son ki zo ki zaman gida din ko? To sai ki zo inda aka tsaya sai a dora ana. Saboda ki wahala can ta gidan. Wallahi waccan wahala ita ce daidai ɗinki, ita ce ta samun ladan ki, ta shiga aljanna ki. To tunda ba kya son aljanna, ba kya son samun lada, ki da cikin gidan gani gaki. Wallahi aikin cikin gidan nan kin gamu da shi kenan. Abin da da biki yi shi ba yanzu sai kin yi shi. Abin da nake so in gaya miki, ki buɗe kunnen ki ki ji. Ba dai kin kashe aure ba? Kin fi so ki yawo nan titi bar, ki nan ta nan bar, nan bar, abin da kike so kenan ko? To ki zo ki ci gaba. Kin ga shara, wanke wanke, wanki, girki, komai a cikin gidan nan ke zaki ke. Wallahi da hali ma wanka ni zaki ringa yi wa safe da dare, dan dai ba hali ne, amma wallahi da wanka ma ke zaki ringa yi mun. Tunda baki da mutunci ba za ki zama aure ba.
Anti, ba fa ni na ce ya sake ni ba, ba komai ne wa mutumin nan fa ba gani yake yi ba, ba abin da ba na yi masa.
Ƙarya kike yi munafuka. To wallahi tallahi kin shiga uku a cikin gidan nan da wahala. Ba dai ni ba, na fi ki iskanci. Yanzu dama unguwa zan tafi. Tunda Allah ya dawo min da ke. Kin san Allah, iba ruwan zaki zo ki ɗauko ki tafi bohol ki je ki ebo ruwa, sai kin ebo bokiti 12 kin cika min cikin gidan nan. Kuma kullun ne sai kin ebo ruwa bokiti 12, da safe shida, da yamma shida. Yanzu gashi nan ki shiga cikin gidan. Ki je ki ajiye jakar ki, ki ɗauko bokiti ki tafi ki ebo ruwa, za ki ga tsiya ai. Zo ki shige. Yanzu ki zo ki shige. Ai tun daga yau zaki fara wahala. Zo ki shige ki ɗauko bokiti, daman gidan ba ruwa, ki je ki ebo min ruwa yanzu haɗa kanki da katanga. Zo ki shige. Ɗauko bokiti. Dama unguwa za ni. Na bar miki gidan. Ki ebo ruwa ki zo ki cika min gida kafin na daki.
Auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren
To ni ba babanka ba ne, na gode yaro, Allah ya raba ni da haihuwa. Ni da bana son haihuwa, ka ce min ni babanka ne, ba babanka ba ne ni. Wa yake son haihuwa yanzu? Expensive. Ka zo a yi ta magana pampers, kuɗin kaza, kuɗin kaza. Ga yaran yanzu ka aike su su ƙi zuwa, gaddama yaran. Wallahi ka haifi ɗa ya je ta ɗauko ma yawwa.
Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa. Ai ca ne gara in zo mu yi ta ta ƙare. Kin san ni ba gajiyawa zan yi ba. Bayan na tafi na yi nazari, kuma nazarin ya yi min amfani, kuma na amfana da nazarin da na yi. Kin san shi hankali shine gani. Kin san ita, kin san shi fatan baki da ita ake gane mutum wace magana ya faɗa mai daɗi ko marar daɗi. Shi kuma idanu da Allah ya baka da shi ne kake gane waye mai son ka kuma waye maƙiyanka, kuma sannan me aka gaya maka mai kyau, me aka gaya maka mara kyau. Da ido da ake ganin wannan. To Malama Safiya, ni har yanzu a shawarata gani nake yi in dai magana ce ta karatu, idan na aure ki kin zo gidana, zan bar ki ki ci gaba da karatu. Why not? Mutum dubu nawa ne suke zaune da mata kuma suke barin matansu suna aiki? Wani kuma ya bar matarsa ta tafi, wani ma sai ya bar matarsa ta tafi kasuwa. Ya danganta da kishinta da kake, ya danganta da kishin matarka. Wani zaki ga shi matarsa ba ruwansa, zai bata ta tafi aikin asibiti ma ta je ta kwana a asibiti ta harkokinta. Wani kaga zai bar matarsa ta tafi makaranta ta je ta yi harkokinta. Wani kuma zai bar matarsa ta tafi wani gari ma ta cuɗanya da maza su tafi su je su harkokinsu. Wani ma yadda matarsa ta tafi ta riƙa safara, wanda an ce addini ya ce mana mata ba a yadda matarka mace ta tafi ba da muharraminta ba ta wuce kwana 3 a tafiya, yini 2 ma. Amma wani ba ruwansa, sai matarsa ta tafi ta sati 3 ma. Ya danganta da irin kishinka, ya danganta da irin san da kake wa addini. To ni yanzu ka in cika ki da surutu, zan bakki, na haƙura. Kin ga dai ina son addini kuma ina kishinki, amma na haƙura, zan bakki ki je ki karatun, ki cuɗanya da maza, ku yi duk abin da za ku yi, na haƙura.
Ba wannan ne matsalar ba.
To.
Gaskiyar magana wannan halin naka ne ba na so.
Wani hali nake da shi? Ta aka yi miki ina shan giya? Ko ta aka yi miki ina caca?
Duk ba wannan ba.
Ta aka yi miki manemin mata ne ni? Dan san a ji daɗi?
Ba shi ba ne, wannan aure sakin da kake yi. Ka auri mace lami lafiya, ka zo yanda ka zo min kamar mutumin kirki. Daga kun yi auren kwana nawa sai ka sake ta, ka walakanta ta, ka mayar ta gidansu.
To.
Ni yanzu abin da nake so da kai, dan Allah ka ƙara zuwa. Dan yanda kake zuwa muke tsayawa ma cin mutunci ne a gare ni.
Saboda
kowa zai na ganin cewa kana zuwa wajena, na rasa manemi ne da sai kai.
A Ni irin wannan abubuwan yana ban mamaki. Ina ma laifin iya maganganun da kika ga in bari in juri au tsayuwa ma ni da ni a ganni ma ni da ke wani laifi ne, kamar wanda yake aikata wani alfasha, ko kuma ina yin aikin asha, aikin asha nake har za ki ce wai an zo an ganki da ni, ni ba zan duban an zo an ganni da ke ma in ji kunya ba.
Ai ba ni Ba ni na kawo ka ba, da kafafuwanka ka zo nan wajen.
Sai ni Menene a ciki har za ki rinka yi min wani kafulle wai a zo a ganni da ke? Ko ni a zo a ganni da ke dai.
Duk wannan abin da kake yi borin kunya kake. In za ka gyara halinka, ka gyara halinka. Ka aura ka saka, wannan ba halin mutanen kirki ba ne.
A to abin kunya
Kuma za a yi wa 'ya'yanka, ka tuna kana da ƙanne, kana da yayu. Yauwa.
Za a yi wa 'ya'yana me? Ni da ban taɓa haihuwa ba. Ai ni da kika ganni nan ma shi yasa ba na son haihuwa, don ka abin da na yi ai min. Shi yasa kika ga gaba ɗaya na fi son mace juya, ko kuma da na auro mace in na ga za ta haihu kawai sai in maza maza in sake ta. Ba na son haihuwa.
Ji abin da kake faɗa, ko kunya babu.
To a ina da ita ne? Ke an gaya miki ina da ita ne? Ke kika ga kunya ai. Ke kunya ce da ke, ko abin kunya ba ai ba a nan. Baba ko aka kama ta a gidan biki ta saci sarkar dam.
Wannan sharri kake, Sharri kake mata.
A koki. Gidan masu kuɗi.
Sharri kake mata. Kuma duk abin da za mu ka ƙarasa kowa babata.
Na faɗa mata a tattajiyo ni mana, me za a yi min?
Ni dai na faɗa.
Wannan baban ku na san aikin a singa, yana tireda a singa, jarin ma ba yi da shi.
To na ji, na gode. A hakan dai ban walakanta ba ko?
Na gode Allah, babanmu baya sai da taba.
Hakan dai ya dai fi zaman banza.
Babanmu baya sai da taba a singa. Ta inda na gode wa Allah.
Ya fi zaman banza, ya fi sata.
Eh.
Ni dai fata na Allah ya haɗa ka da rabanka.
Sai ki je ki gaya babanku a singa, yana singa, yana yin tebur ba jarin. Ki gaya musu tsoro nake ji. Ai rayuwa kenan. Tunda har za a zo aure ku ki ba da yayayenku, to shikenan lokaci kuma zai yi da za a zo akan 500 ko 2000 ko shawarma a ɗauki yarka a je a kai ta kangon fiɗa, kangon Alhaji Jafar baban su Malam Ra.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nan ne gidan Malam Shitu ko Alhaji?
Ƙwarai ko, ai ni ne ma da kanshi.
Kai ne kaman wakilin Shazali ko?
Alhaji Saja, ƙwarai kuwa, Shazali ai ni ne, ƙwarai kuwa. Ai yadda muke da shi ma da mahaifinsa da ni. Uwa ɗaya uba ɗaya muke ai.
Allah sarki.
Eh, ƙwarai kuwa.
An tsufa, an girma, amma ba a san an girma ba. Na farko kai makaryaci ne, kuma azzalimi ne, kuma baka da mutunci, inda mutunci ma yake kai baka raɓi gurin ba. Ni kake kallo kake faɗa min wannan kalaman da kake faɗa min na maganar dangantakar ku da abin nan Shazali?
Ba binciken aure ka zo ba wannan?
Shi tuko daman kai ne ubansa na baki ko? To ai na ji kai ma ka faɗa da kunnanka da bakinka, kuma na ji da kunnena. To ka san yadda muke da shi kuwa, shi Shazalin? Ka san yadda muke da shi nace?
A'a, ni ban sani ba.
To ƙanina ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. Kuma da a tare da ni yake, wannan halin da ka saka shi shine ya raba mu da shi. Dan ba zai yiwu duk garin nan a zaga a layi guda za ka samu gida ɗaya, biyu, uku duk ya auri 'ya'yan gida, duk ya mai da su zawara. Kuma ta sanadinka, saboda ɗan kwaɗayin abin da za a baka Shitu.
Ai tsaya ka ji Alhaji. Ni fa ba dan Allah ya sa ba ma sunnan ma'aiki ya ce in riƙa haɗa. Kuma mu ba za mu hana sunnan ma'aiki ba. Ba dan haka ba ai dama ba ruwa na da shi.
Kar ka yi wa ma'aiki ƙarya. Haka ma'aiki ya ce a yi? Babu tsari?
Aure ba sunnan ma'aiki ba ne?
Sunnan ma'aiki ne.
To!
Guda nawa ka kawo masa ya aura?
Dakata Alhaji.
Ina jin ka a tsaye ma.
Ni fa abin da ya zo ya ce min danginsa tun daga kan na uwa na uba kowa ya guje shi. Kuma Allah ya rufa masa asiri, mutum ne mai neman na kanshi. Ni fa shi ne da ya zo ya ce in rufa masa asiri in taimake shi, dukka danginsa daga na wajen uwa da na wajen uba an guje shi, shi kenan saboda Allah ya rufa masa asiri. Na ce ka samu uba.
To na ji, yanzu aƙalla a kai kanka mata nawa ka kawo masa ya aura?
Ai ba lissafa nake ba ne.
Ba za ka lissafa ba.
Ba sa lissafa.
To yanzu dan Allah idan aka ce akwai 'yar yakka ko 'yar ƙanwarka ko 'yar 'yar uwarka ko 'yar wanka ko 'yarka kai ta kanka, Ka kawo masa a cikin duk waɗannan da na zana ma, ka kawo masa ɗaya daga ciki?
Bai nema ba.
Kaddara in ya nema, za ka kawo masa? Ansar ka a'a ne.
To
ba i ba ne. To abin da nake so da kai, daga yau sai yau, in na kuma jinka a cikin harkar wannan mutumin, na kuma jinka a cikin harkar Shazali, Allah sai ranka ya ɓaci, dole sai dai hukuma ta raba mu da
Me ya kana hukuma, Alhaji? Ai wannan tsakanin ni ne da kai, kuma a yi haƙuri. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, in ya zo ma zan ce masa ga da muka yi da kai, kar ya kuma zuwa wajena. Dan Allah da Annabi ya taimaka min, kada in je in shiga kuma inda ban yi tsammani ba. Shikenan.
Shikenan, na barka lafiya.
Sauka lafiya. Babu dangin iya babu nawa ba yanzu haka. Kawai kyashi da hassada, dan abin da yake dan bani ake jin haushi, ake jin kyashi. In ma kai ka haife shi, je ka mana, me a ciki? Sai ku je ku yi ta yi. In ma kai ka haife, eh, a sauka Alhaji, sauka lafiya.
Abin da ya kawo ni a karo na biyu ko na uku ko na barkatai, na zo in daɗa gaya maka gaskiya kuma in daɗa ja maka kunne, ka bi duniya a hankali. Wanda bai zo duniyan nan ba ma tana nan tana jiransa, wanda ya zo kuma ta gama da shi. Wanda kake takama da shi ka canja mu, ka ce shi ne uwa, shi ne uba, shi ne komai a gurinka, yake maka sojan haya, yake tafiya ya nemo maka matan da za ka ara ka yi auri saki kamar da su zawara. To na je ne muku iyaka kuma na ja muku ne, wallahi idan bai daina ba, tsakanina da shi hukuma ce za ta raba.
To shikenan, hukumar ta raba mana.
Eh.
In hukumar ta raba sai me? Tunda abin naku ya riga ya zama haka. Wallahi ina ganin wanda zai raba ni da kai sai dai Barkata Family, shi zai raba ni da kai. Tunda baya goyon bayan ƙarya, duk inda gaskiya take tare za mu je gaban sani da kai. Allah in ba kai wasa ba sai mun je gaban Barkata Family da kai. Duk abin da zai faru ya je ya faru. Allah na ga take-taken ka. Tunda abin ni na kasa ganewa. Ne maka tauna, ne maka haɗiya, ka rabu da hurɗa ta kaki. Wai dole ne yan uwantakan ne?
Dole ne, dole ne, dole ne, na gaya maka.
sai na yan To sai ka yi, sai ka yi.
Kuma baka isa ba.
Kai ma baka isa ba.
Kuma abin da nake so shi za ka yi.
Kai ma baka isa ba.
Dole ka daina.
To ba sai an gani ba. A kashe ni mana.
Za ka gani.
Dan Allah a kashe ni.
Ba za a kashe ka ba. Kana nan da ranka.
To.
Kuma kana nan za ka gani, kuma dole ka daina.
Ba abin da zan gani.
Duniya ma sai ta biyar da
To tabi da ni man. Tabi da Mukiyin Allah irin ka.
Sha sha kawai. Sha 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 kawai.
Mukiyin Allah irin ka.
Ni din? Eh, kake faɗa?
Na gaya mama.
Kiyaye ni. Ka kiyaye ni. Kai!
Kai yana yan awaki. Kana da arziki, arzikinka arzikin banza, baka taimakon dan uwanka sai dai matarka, sai yan uwan matarka. Nan ka je ka gina baban matarka gida.
Kai butuli ne.
Wallahi ba ku rabu da hajiya lafiya ba.
Kai butuli ne.
Ai na san komai.
Kai ba
Iya wannan abun ya ishe ka rayuwa.
Kai butuli ne.
Eh, ni butuli ne.
Ka manta nawa ka nitsar min da su?
Fitila ce ni a ci balbal.
Ka manta nawa ka
Fitila ce ni a ci balbal.
Idan da na wani ne, da yanzu ba kana can a san Da yanzu ba kana can a An yi masa.
Karewar butulci. Nan kanin matarka me ba kai mafa?
Kai ma ka zama mutumin kirki sai ai maka.
Fuloti ka taɓa ban, amma haka ka je ka gina baban matarka gida saboda daɗin zama na mata. Me take maka? Me take maka? Allahu alamu. Allah shi ya san karatun bebe.
Gida nawa na baka ka hallaka? Gida nawa na baka ka zauna ka mayar da su kufai?
Ka kai Ka kai baban matarka maka.
Gida nawa? Eh?
Kanin hajiya ka kai shi maka.
Banza zancen.
Kanin hajiya har yanzu yana nan tsire yake yi. In ka je Dawanau, yana nan a bakin Dawanau yana tsire. Kanin hajiyar mu ka ki kai maka komai, amma ka je baban matarka ka kai shi maka saboda daɗin zama.
Ka san me za ka yi? Ka san me za ka yi ko baka Kaga ka hau bishiyar da tafi kowace tsayi ka faɗa, mara kunya, mara mutunci, sha sha sha.
Saboda daɗin zama. Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ita. Ko kai mai mulki ne, ko kai malami ne, ko kai mai sarauta ne, in dai babu lafiya to shikenan ba mulki. Ka ganin ɗinka ya kage yana ciwo, cuta ce. Nan ɗinka ka ga yana ciwo, cuta ce. Bayan ka ya kage, cuta ce. Ka ci abinci cikinka yana kumburi, yana ƙugi, ko kuma ka yi alwala ka ga a cikin minti 1 kafin ka je kai sallah ta karye.
Cuta ce, ko kuma bayan ka ci abinci kaga cikinka yana kumburi, ko kuma bayan ka kwanta zaka ji ka jikinka sawai, amma kana tashi sai ka ji ka gaɓoɓinka ko ina yana ciwo, cuta ce. To ina yan uwa da abokanan arziki, ga dama ta same ku. Wannan bawan Allah da kuke gani ɗan nagada ne, kuma magani ne da shi ingantacce da izinin Allah. Wannan dogaro da Allah hutu, duk wata cuta da Allah ya saukar da ita yayi maganinta. Kaga wannan maganin da kuke ganin sa, wallahi duk abin da ya shafi sanyi, ciwon jiki, basir, ko kuma a gida ka zo ka rinka jin karago, to wallahi baka sha wannan maganin ba. Saboda dan kusancewa ni da bakina wannan maganin yayi mun amfani, ku ji daga bakina, na sha shi kuma yayi mun amfani. Duk wani magani da zaka ji ana wani yayi mayayi ko ana wani ebe ebe, ana dubu kaza a'a, ko kuma ɗarurruka kaza a'a, in ka ji wannan maganin yana tsada to ba magani bane, kawai mutane ne yan neman kuɗi kawai. Amma kaga wannan maganin kaɗai da kake ganin sa ₦1000 ta biya ma buƙata. Ga azumin watan Ramadana ya zo, ba mu hana ka ka ci kosai ba, ba mu hana ka ka ci awara ba, ba mu hana ka ci dankali ba, duk wani nau'in maiko da zaka ci, insha Allah in dai zaka yi amfani da wannan maganin, magana ta ƙare.
An gama. Da ka buga shi.
A duk garin da kuke, Duk nisansa.
Ka rabu da basir. Ka rabu da sanyi.
Ko kuma kuna cikin wannan gari namu na Kano, ko kuma na wata ƙasa ko wata jiha, wannan magani a ₦1,000 kacal za ka biya bukatunka.
Ka rabu da shawara.
Yaro zai iya sha, babba zai iya sha, mai ciki za ta iya sha, kowa zai iya amfani da wannan magani. Ciki lafiya, baka lafiya.
Auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici. Ya sani na aure da daɗi, wasu ayi musu suna zumuɗi. Yau naka ya zama na ta kauɗe, kuɗinka ya sa na zumuɗi. A baka aure ba a bincika ba, a ba iyaye kuɗin gado ba. Ku yi abin da zai zamo da riba.